Annabi ya ce sallallahu liyal wasila, ku dinga roƙa mun alwasila. Ƙalu suka ce ya Rasulullah, wa mal wasila, menene alwasila? Ƙala ya ce a'ala darajatin fil janna, wata aljanna ce mafi daraja ƙarshe baki ɗaya, la yanaluha illa rajulun wahidun, kuma ba wadda zai same ta mutum ɗaya ne kawai. Wa arju an akuna ana huwa, ya ce ina fatar a ce ni ne mai gida, ai kai ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mu dai muna nan ziyara, ba daga kafa a ziyara. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ina fatar a ce ni ne. Shine ya ce ai idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, sai ku mun salati. Duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai mishi 10. Ya ce sai ku roƙa mun wasila. Ba shi ba ne Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma har zuwa ƙarshe, ati Muhammadan alwasilata wal fadila. Annabi ya ce idan kuka nace wajen roƙa mun wasila, ni kuma tukuicin da zan muku, duk wadda ya roƙa mun wasila, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ni kuma zan cece shi. Sai kaga mutane ana kiran sallah suna hiransu, in an musu nasiha su ce to ai amsawan ba dole ba ne. A ka amsa, saboda annabi ya ce in ka roƙa mishi wasila, shi kuma ya lamunce zai cece ka. Mun fahimta? Eh, ta manzan Allah ce alaihi salatu wassalam. To kana tare da su malam, a ce kana rayuwa a gidan aljanna, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Yana daga cikin manzanni waɗanda za ka ji daɗin haɗuwa da su, su Annabi Musa. Duka annabawan nan waye baka so ka gan shi? Waye baka so ka haɗu da shi? To aljanna akwai manzan Allah. Yana daga cikin mafi daɗin abun da aljanna take da shi shine da ka ga Allah. Eh. Eh. Za mu shiga aljanna insha Allah. Eh. Allah ya sa muna da rabo. Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Allah ya ce za mu cire, mun cire abin da ke cikin zuciyarsu. Allah ya ce na kulle. Mumini ne da mumini dan uwansa. To bara a shiga aljanna ana jin haushin juna ba. Yanzu ai da ka samu makwabta haka ne ko? Ana ta rigima. Wannan bai so ya ga wucewan wannan. Wannan kaza kaza. To in an je an shiga aljanna kaga ai da a tuno wannan. Allah ce to za mu shafe shi. Za su yi afuwa mu juna kuma shikenan sai a cire shi. Eh, wacce ma a duniya ta ce ba ta son ka, in ta ganka ba za ta ji haushin ka ba. Eh, wani za'ana ma fi sudurihim min gillin tajari min tahtihimul anharu. Allah ya ce yana gudana a ƙasan ƙafafunsu, a ƙasan gidajensu, ƙoramai na gidan aljanna. Wa ƙalu, Allah ya ce suna masu cewa alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya shiryas da mu zuwa ga imani da kyawawan ayyuka, wadda hakan ya gadar mana da aljanna. Domin ai imaninka da aiki mai kyau sanadi ne na samun aljanna. To da su ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya mana baiwan muwafaka da imani da ayyukan alkhairi, wadda hakan ya bayu zuwa ga sanadi na samun rahamar aljanna. Akwai wadda ya isa ya samu aljanna da ƙarfin tsiya ne? Babu shi. Dace ne na Allah. To da su yi godiya ma Allah akan wannan dacen. Shine ma'anan wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Ba wata rai da ta isa ta yi imani akan cin gashin kanta face da izinin Allah. Allah ya shirya da mu, Allah ya tabbatar da mu akan shirya. To da su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya shiryas da mu zuwa ga wannan dacewa. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Ba mu kasance masu iya shiryuwa da kanmu ba in ba don Allah ya shirya da mu ba. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Suka ce hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya, sun zo sun mana wa'azi, sun zo mana da shiriya, mun yi imani, mun tsayu akan tafarki. Allahu akbar. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
To haka Allah ke maimaitawa. Yanzu irin wannan wa'azi da kaje, kuma in muka shiga wata sura da ka sake ce amma in muka shiga wata sura da a sake maimaitawa, in maganan aljannan ne a maimaita, in maganan wutan ne a maimaita. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka muka saukar da shi abin karantawa alqur'ani balarabi. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, muka yi bayani daki daki na narkon azaba. In fa an yi kaza akwai kaza, in fa karayun nan zaka mutu, in ka mutun nan za a saka a kabari, in an saka a kabarin nan za a tashe ka, in an ta duka. Wasarrafna fihi min alwa'idi la'allakum yattaquna. Allah ce ko bayi da su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah, aw yuhdithu lahum dhikran, ko ya farar musu da wani tunani da nazari da wa'astuwa. To duk wannan abun yadda kaga kyaftawan ido, haka wata ran da kaga mu duka gamu a gaban Allah. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Yadda kaga kyaftawan ido ayi bacci a tashi, haka wata ran da kaga duk mun isa wannan wajen. Wa qalu, da su ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, alladhi hadana li hadha, wanda ya shiryas da mu zuwa ga wannan shiriya, wannan ni'ima. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ba mu kasance masu shiryuwa da kanmu ba in ba don Allah ya shirye da mu ba. Duk abin da kaga kana fahimtar nan kana ganewa, shirya ne na Allah. Kaga mutum duk inda za a karanta Alkur'ani yana jin daɗi, yana sha'awa. Wannan zaƙewa da kake, wani in yana kallon fim ne yake wannan zaƙewa, wani in yana kallon bol ne yake wannan zaƙewa. In ana karatun bayi ganewa. In za a yi tafsirin Qur'ani shi ba zai ji abin da ake ji ba, ba zai ji daɗin da ake ji ba. In za a karanta hadisan Annabi ba zai ji daɗin da ake ji ba. Zai sake ne ya yi tsalle lokacin da ya ga an sha bol. Haka ne. To abin godiya ma Allah ne ko ba abin godiya ma Allah? Abin godiya ma Allah. Abin godiya ma Allah ne. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Za su ce hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Sun gaya mana in mun bi Allah za mu samu aljanna. Gashi mun samu aljanna. Sun gaya mana in mun aikata aiki kaza kaza zai tabbata. Sun ce wadda ya kafirce ma Allah sakamakonsa kaza, to kaza zai tabbata. Nan gaba za mu zo mu karanta 'yan aljannan da su tambayi 'yan wuta su ce musu mu dai abin da aka mana alkawari mun samu, ku ba su ma da su ce mun samu namu. Wa nudu, sai a kiraye su, an tilkumul jannatu, sai a ce musu kun ga wannan aljannar, uristumuha, ku gaje ta, ta zama taku, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuke aikatawa, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa na imani da aiki mai kyau. Saboda ka duk waɗannan abubuwa da muke karantawa wa'azi, karantaswa ne, ka ji ka yi amfani da shi, ka yi imani, ka tsare imaninka, ka guji kafirci, ka nisanci kafirci, ka nisanci shirka, ka kusanci ayyukan alkhairi, to sakamako sai ta yi kyau. Amma in ka ji kuma bai shiga aikinka ba, to kaga ai karatu bai yi ba. To Allah ya samu dace, sai mu kwana anan, sai wani sati insha Allah sai mu zo mu dora.